Ne ku ci abincin juna ba. Idan kin zo shiga ɗakin ki, ki yi bismillah ki shiga, ba abin da zai biyo ki, kuma ba abin da zai kama ki a bakin ƙofa. Duk inda zaki ajiye mala'ikun ki, ya kamata kin yi bismillah a gurin. An tsoron asirce asirce ne, amma kishiya ya kamata kuna karɓan kishiya da hannu biyu. Tunda mazan sun nuna dole sai da kishiyan, to ke ma sai ki rufa wa kanki asiri, ki karɓe ta hannu biyu. Ke ta waje sai ki san wa zaki je ki tarar. In bala'ayya ce ke kuma, sai ki shiga da zaman lafiya. Idan kika dinga cusa mata aniyar ta, in mai hankali ce ba ta bin malamai da sauƙi. Sannan kuma akwai wani abu daban da aka kasa ganewa. Duk fa abin da za mu yi, tun kamun a haife mu fa aka riga aka kaddara mana abubuwan da za su faru da mu a rayuwa. So tun duk abin da ya faru a rayuwan bawa, Allah ya yi eh zai faru da shi ɗin. Macen da kika gani bata da kishiya, Allah ne ya yi ba za a mata ba. Shi ma in har ta mutu ba a yi mata ba kenan ba, ko kuma mijin ya mutu ba a yi mata ba, Allah ne isa ba za a yi mata kishiyan ba, kuma ba ya a kaddaran. Ke kuma da yake a kaddaran tun kamin ta zo miki asalin kaddaran ki, sai ki gyara. Mata, ya kamata mu gyara. Ba ma son kishiya, amma ba mu da tsafta. Ba ma son
Kishiya, ba magana mai daɗi wa miji. Ba ma son kishiya, ba magana mai daɗi ko ladabi da biyayya tsakanin iyayen mijinka ko ƴan uwan mijinka da kai. Ba ma son kishiya, amma za mu tafi mu ta shan maganin planning. To shi ɗan iska ne da ba zai so ya haihu ba ya ga kwansa a duniya? Still ba ma son that so called kishiya, amma ba za mu zauna mu nutsu, mu zauna mu yi tunani da ƙwaƙwalwarmu ba. Wata kishiyar fa ko tana zuwa ne kawai a matsayin
Wallahi sai kin fita. Amma a'a, still ba ma son kishiya, ba mu iya soyayya ba. Ba ma son kishiya, ba mu iya girki ba. Ba ma son kishiya, ba mu iya gyare-gyare ba. Ba ma son kishiya, ba mu iya yin stocks da stuffs ɗin girki dai iri kala, ba mu iya shi ba. Amma muna da bakin da za mu ce ba ma son kishiya. Idan ba kya son haske, ki zauna ki iya komai da komai, mataki-mataki na rayuwa gidan miji. Zan zo kan rayuwan gidan miji, amma zan so ku bibiye ni ne ta WhatsApp ɗina, sai mu zauna.
Koyar da ku, ni dai karama ce, amma zan koyar da ku iya basirar da Allah ya bani na yanda zaki kanainaye mijinki a hannu. Ba sai ya fita ya ga wata ba. Idan kika kanainaye shi, kika kalmashe shi, kika lankwashe, kika cusa shi a baƙar leda, kika kawo ɗan kwali kika ɗaure, idan ba Allah ne i za a miki kishiyar nan ba, wallahi in kin cika mace, ba wai mata kika rako ba, na rantse da Allah, idan ya fita ba zai na wa mata ne kallon maza ba, zai musu kallon mata ba. Sannan wai ya ke yar uwa, ba kya son kishiya, haihuwa ɗaya, biyu, uku.
Kamun jinin haihuwan nan ya ɗauke, before that kina shan maganin da zai gyara ki ta ciki. Sannan daga baya idan jinin ya ɗauke, sai kina kawo na cushe-cushen nan. Shi ma ban ce ku cusa abin da zai kawo muku matsala ba. Normal haɗin fruit ne zaki yi. Wallahi idan kina yi, ke ko miski kaɗai kika riƙa, asalin miski da bagaruwa kina amfani da shi, wallahi sai kin haɗe, ba sai kin je kin jawa kanki bala'i ba. Amma ba wannan gyaran, kin zauna hanhai, wata ma mai bi yana kusantanta.